والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم اللقاء. وبعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka sani aka saba, kowace juma'a da izinin mai sama Allah ya kan kaddara malamanmu su tsaya a gabanmu domin tunatar da mu akan abin da zai mana amfani a nan duniya da gidan gobe a kiyama. Idan hali ya yi ma, mu ma a matsayin mu ɗalibai muka samu dama, akan ba mu dama domin tsayawa mu ma mu maimaita abin da muka ji da bakin malamanmu sun faɗa mana. Da yake an kwana biyu, ina so ina amfani da dama in tunatar cewa satuttukan da suka gabata wanda na gabatar da nasiha a wannan wuri mai albarka, mun yi magana ne akan sallah, matsayinta, musamman wanda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna a aikace na aikowa a ɗauki manzon tsira sallallahu alaihi wasallam daga wannan duniya zuwa gare shi don ba shi saƙo na wannan ibada mai daraja. Bayan ya dawo kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara aiko mala'ika Jibril har sau biyu domin karantar da ma'aiki ita wannan sallah. Malamai sun yi bibiyar hadisin manzon rahama da zaƙulo a hadisai wanda aka yi magana a kan ita sallah, matsayinta, wajibanta, sunnoninta, mustahabbai, abubuwan da ke sa sallah ta lalace, abubuwan da ke sa sallah ta gyaru bayan ta lalace, abubuwan da za ta iya jawo mutum in baya sallah, alkhairin da sallah za ta iya samun mutum yana yin ta a yadda ya kamata. Sallah ita ce ta kai matsayin da duk cikin ibadodi babu ibada da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna ma bawa yana so ya dinga yin shi ita adadi mai ɗumbin yawa. An karanta da mu cewa asalin sallar da ake so mu yi da su 50 ake so mu yi a rana. Abin da ya faru ya faru, aka maida mana ita guda biyar a rana ta fuskar aiki, amma darajar ta da ladan da Allah zai ba mu har yanzu tana nan a matsayin ta na 50. Domin idan kai sallah ɗaya za a baka ladan da kai sallah guda 10. Kaga idan kai biyar a rana, matsayin kayi 50 ke. Yau abin da nake so in yi magana a kai, in dora a kan abin da muka karanta can baya, shi ne yaya za a yi musulmi ya san matsayin sallah, ko kuma me yasa musulmi bai san matsayin sallah ba? Me yasa? Ina hankalinmu ya tafi? Wani irin tunani muke da shi? Me yasa ba za mu yi waiwaye a alƙibla ba? Idan ka zo ka kalla a hankalce irin na mu'amala na rayuwa, idan aka ce an ba ka dama kai magana da wani mutum wanda aka san ya ba shi matsayi a wannan duniya, matsayi ko na karatu, matsayi ko na sarauta, matsayi ko na mukami, matsayi ko na dukiya, wannan mutumin in ya baka dama ya ce ka zo ku tattauna da shi, wallahi za ka yi kana farin ciki, kana alfahari ga aka gashi kun zauna kuna hira, yana saka maka fuska, kana yin magana, kana gaya mashi abin da ke damunka, in ya baka shawara ne ya baka shawara da sauransu, za ka ji kana murna. Har in ka fito ganawa da wannan bawan Allah kana ba da wani, ai yau ni da Alhaji wani ga kujerar shi, ga kujerar ta, ai ni yau da malam wani ga ni gashi mun gaisa, ai ni yau ni da wani wani ga ni gashi gashi. Har za ka gaya wa mutane ta fuskar alfahari da cewa ka samu ta dama wanda ba kowa ke samu ba. Tambayar da nake ita shi, me yasa mu ɗan uwa musulmi ba ma Da wannan dama da Allah ya ba mu sau biyar a rana, Allah ya baka dama, ya baka opportunity, yana so ka zo kai meeting. Da sallar asuba kana da meeting da Allah. In an yi azahar za ku ƙara shiga meeting. In an yi la'asar haka, in magariba ta zo haka, haka isha'i. Me yasa tunaninmu baya zuwa kan cewa wai me ya hikimar tsara haka? Allah Maɗaukakin sarki ya tsara mana kowace rana in ta bullo kafin ta faɗi yana da appointment na zama da mu da shi sau biyar a rana. Azumi ba ma mashi ba a bashi haka ba, zakka ma ba ta samu wannan matsayin ba, aikin hajji bai samu wannan matsayin ba, sallah kawai ke da wannan matsayin. Wannan ina magana akan sallah ta farilla. Mun san akwai sallolin nafila wanda su ma ganawa ne da Allah. Akwai arrawati, salloli na salloli da ake yi guda 12. Sannan akwai sallar duha, akwai shafa'i da wuturi, akwai rak'atai fajar. Ga sunan duka ibadoji ne na sallah wanda ake samun dama gama da Allah. Me yasa ba ka tunanin cewa me ya kai wa sallah ta samu wannan matsayi? Kuma ka taɓa tunanin cewa anya shaitan wanda Allah masaki ya ce bai san mu maƙiyin mu ne, ka taɓa tunanin cewa anya ba zai kulla maka makirci akan wannan sallar ba? Ka taɓa tunanin haka? Kamar yadda idan za ka yi tunanin cewa wancan alhajin da kuke shiri da shi, wanda yake baka dama ka kusanto shi, akwai yiwuwar a samu munafukan da su iya haɗa ka da shi. Na san kana wannan tunanin. To in ko haka ne, ya kamata ka fara tunanin cewa waye ne wanda zai iya haɗa ka da Ubangiji? Sheɗan ne. Kuma ka san dole dole ya ji haushin dukkan ka da sallah. Ka taɓa tunanin haka? Ba ka taɓa tunanin haka ba. Shi yasa malamai sai suke ƙoƙari, Allah saka musu alkhairi, suka ce akwai wasu abubuwa da ya kamata musulmi ya sanya idon shi a kai. Wayannan abubuwan za su taimaka mashi wajen ganin kimar sallah da darajarta. Idan ko baka da wannan tunanin, ko baka da wannan aikin, baka wannan aikin, to ba san kimar sallah ba. Kuma dai akwai da dama wanda ba san kimar sallah ba. Su waye su? Su ne wanda Allah ke cewa fawailul lil musallina. Sannan azaba ya tabbata ga waɗanda suke yin sallah. Kaga aka bar maganar nan a kulle haka, to akwai tashin hankali. Sai Allah ya tafi ce alladina hum an salatihim sahun. Su ne waɗanda dangane da sallar su suna yin ko in kula. Sahuna, suna rankanuwa, ba sa damuwa, ba sa sa a ransu, ba sa tadabburi. Allazi in kuma za su yi mai kyau din, to za ka same su yura'una, za su yi ne don wani ya yabe su. Kaga kenan idan haka ne, wannan ayar na cewa lallai shedan yana cutar da mu ko yana kulla mana shiri don ganin cewa damar da muka samu don ganawa da Ubangijinmu ba ta zama mai amfani ba. Cewa za ka zo ka yi mitin da Allah sau biyar a rana, amma kuma ba wani amfani da kake samu. Wannan mitin da kake Allah da yi da kake yi da Allah a matsayin shi wanda yake yana nan madakata, inna rabbaka labil mirsad, wanda yana nan yana jiran mai laifi ya mishi hukuma in ya ga dama, yana nan yana jiran mai aiki na gari ya bashi lada ya bashi aljanna. A matsayin ka wanda kai cewa akwai wuta akwai aljanna, a matsayin ka na musulmi, kana zama kai tunani akan cewa yaya za ka yi gyara sallah? Kana zuwa wuraren da ake karatu inda ake yin bayani, musamman littattafai na fiqh wanda ke zuwa da komai fili, wanda ce maka wannan abu a sallah wajibi ne, wannan abu a sallah mustahabbi ne, wannan abu a sallah sunna ne, sunna ce mai ƙarfi. Kana zuwa ko ba ka zuwa? Kaga in ba ka zuwa, kaga mitin da kake zuwa da Ubangiji ba zai maka daɗi ba. Domin kai ne wanda aka baka takardar gayyata, amma ba san inda aka gayyace ka ba, baka san waye ya gayyace ka ba, baka san dan me aka gayyace ka ba.
Kaga za ka yi bala'i ne kawai ka dawo gida. Mun taɓa magana da wani bawan Allah, ko kuma a wurin aiki muna zaune ne a ofis muke fira. Sai wani ya ɗauko maganar jin daɗi a sallah, sai wani yake tambaya. Kuma wannan abu mamaki, ustazi ne. Sai ki ba wai a sallah akwai wani daɗi da ake ji. Nan kuma aka ya zama to abin tattaunawa, wani suna ta ɗaya mana akwai daɗi mana. Ce shi wallahi shi kawai abin da ya sani kaza kaza, ya wasu maganganu wanda zai iya zuwa maka. Shi yana mamaki wai akwai daɗi da ake ji a ana sallah. Wannan abun ya daɗe yana buga mun kai cewa musulmi kuma mai karatu bai wai san akwai daɗi a sallah. Bai san akwai daɗi a sallah. Sai na fara tunani, to amma me yasa idan manyan mutane masu kuɗi ko masu makami ko masu sarauta ko masu mukami na siyasa ko masu kaza ko masu wata ni'ima ta duniya idan suka kira ka, ko masu shekaru wanda za ka yi amfani da tajriba nasu, experience nasu, in suna fira da kai sai ka dinga jin daɗi. Ana jin daɗi, kowa san wannan. Amma kuma a ce fira da Allah babu daɗi, kaga ya kamata in tambayi kaina, kai ma ka tambayi kanka, me yasa babu daɗi? An fa gaya mana, malamin sun kada mu cewa annabi sallallahu alaihi wasallam rai ya ɓaci, hankali ya tashi, sai ya kira da ya ce kira mana sallah, mu je mu sallah mu samu natsuwa. Allah ya kira ta innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in. Ita ko sallar da kuke gani tana da daraja da kima. Ba kowa ke iya yin ta ba sai masu tsoron Allah. Haka idan an ɗan uwana musulmi ba ka jin daɗi a sallar ka, ya kamata ka bincika me ya hana ta jin daɗi. Me ya hana ta jin daɗi? Malamai sun karantar da mu wasu abubuwa ga su kan kawo guda huɗu waɗanda suke hana musulmi ya ji daɗin sallah. Kuma yana yin ta ne in ma dai ya yi ta a gurguje kawai ya yi ta ya wuce, ko kuma in zai iya yi ta ne dan jama'ar da suke ganin shi suna yi su yaba mishi. Wa iyazu billah. Malam ya abu na farko shine mutum ya kiyaye lokacin da ya kamata ya sallah. Yace ri'ayati awqatiha wa hududiha. In mutum yana so ya ji daɗin sallah, ya yi ta a lokacinta, kuma ya yi ta yadda ya kamata ya yi ta. Ya yi ta ɗan raka'a huɗu ce, ya yi huɗu, kai ya biyar. Domin annabi sallallahu ya karanta ɗan hadisi na Aisha, man amala man ahadith fi amrina hada, duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin addinin mu ya zo ce zai yi shi ba yadda makarantar ba, ma laysa min ba yadda aka karanta ba, fa huwa raddun, wannan abin Allah ba zai kalle shi ba. Kenan ko in ka zo kai sallah amma a wurin da sallah ce amma ba yadda aka ce kai ba, to shari'a ba za ta kalla ba. Ba za ta shari'a ba ta kalla ba, mana Ubangiji ba zai tashi sallah a wajen sallah ba, da haka za ka ji daɗin sallah ba. Abu ne da suka ce ya in yana so ya san daɗin sallah, ya je ya koyi rukunnan sallah, arkanuha wa wajibatiha wa kamaliha. Idan kana so ka ji daɗin sallah, sai ka je an koya maka. Mafi yawanci muna yin sallah ne saboda mun ga ana yi, mun haddace. Abu ne wanda muke gani ana yin shi practical yau da gobe. Na ga mama na yi, na ga baba na yi, ni ma sai yi ƙoƙari in kwafi abin da suke yi, in ƙara wanda zan iya ƙarawa, in rage wanda zan iya rage ba, sai in dora. Amma ba zuwa ne gaban malami ba na zauna na karanta ahlari ko aka karanta a gabana, ko na karanta ashmawi ko aka karanta a gabana, balantana in yi Izziya ko risala ko in je sama. Kawai dai na yi hasashe, na yi lura cewa kaza ake, kaza ake. Kawai na lura cewa kawai ita wannan sallar idan ka zo ka shimfiɗa da duma ka za ka ɗaga hannunka sama ne ka ce Allahu akbar.
Idan ka ce shi kenan ka fara, daga nan sai ka hasashe, ka karanta abin da za ka karanta, sai ka yi ruku'u, sai ka yi sujjada, sai ka yi, sai ka yi a ƙarshe sai ka ce assalamu alaikum, shi kenan ka gama sallah. Haka ya fahimta kuma haka yake. Amma wa ya koya mishi? Wallahi ba koya mishi aka ba, kawai ya yi tunanin ya kamata zama haka. To kaga irin wannan abu dole a samu hatsari. Hatta masu koyon sallar, in ka je wajen malami za ga an buɗe babin da ake samun matsala a sallah kuma ga yadda za a gyara ta. Wanda ya je makaranta sai malam ya koya mishi inda ake samun matsalar sallah da kuma yadda za a gyara ta. To ni da ban je makaranta ba, to me zai iya faruwa da ni? Idan gwani mai tuka mota zai iya hatsari, to wanda bai koyi tukin mota ba? Kamar kan za a mafi yawancin maka tara ka ce tsakaninka da Allah wurin wani malami ka koyi sallah, zai ce kawai a waje magana. Wallahi ba ku ba, kawai ya ga ya kamata ya zama kaza ne yake. Shi yasa idan aka tura mu ja sallar magariba da isha'i sai mu dinga waiwaye waiwaye muna tare tare ka samu matsala. Amma in sallar azhar ne da la'asar, na sha mai wannan magana, sai ga ba mashi kawai tunda abin sirri ne. Wallahi muna ga kanmu ne. Idan har Allah yana cewa fawailul lil musallina, azaba ta tabbata ga masu sallah, kuma yayi bayanin su waye kai, ya kamata wannan ayat da baka so. Idan Allah zai ɗauki annabin sai ya ce a kai shi can har inda yake dan abin da ya shafi sallah, sa'annan ya turo mala'ika Jibril har sau biyu dan abin da ya shafi sallah. Kai ka san sallah ba abu wasa ba ce. Idan Allah zai umarni mai sallah har sau 50 a rana, ko kuma har mai sau biyar kamar yadda aka bera ta daga baya, sallah ba abu wasa ba ce. Idan Allah zai ba mu dama mu dinga yin mitin da shi sau biyar a rana, ba abu wasa ba ce. Amma kuma sai mu ce ai ba sa mu fahimta. Idan zan zama injiniya, akwai shekarun da zan yi ba. Idan zan zama to likita, akwai shekarun da aka tsara mu. Idan zan zama to mai karantarwa, akwai shekarun da sai na kai su za a bani shahada cewa eh, ya kamata ka zama mai karantarwa. Amma ka yadda ka zama mai sallah amma ba ka da shaida kowa. Ka taɓa tambayar ka haka? Ka yadda kai musulmi ne amma ba ka yadda ka koyi sallah ba. Amma ka yadda in kana so ka zama likita sai ka koyi likitanci. In kana so ka zama injiniya sai ka koyi injiniyanci. In kana so ka zama mai karantarwa sai ka koyi karantarwa. Amma kana so ka zama musulmi mai sallah amma ba ka koyi sallah ba. Wallahi ba dai ne yaudarar ka. Ban sani ba ko akwai mai irin tunani na ko mai irin nazari na. Akwai wani abu da ke faruwa, na ba kowa a sami ya je ya auna ne. Na lura da wasu mutane guda biyu. Abin ya ban tsoro, sai na fahimci cewa matsalar ta sallah shedan ya riga ya yi dumu a cikin lamarinta. Shi yasa ma na zaɓi yau in ƙara maimaita nasihar da ko in ɗora akan inda na kwana wancan sati ta da suka gabata. Ka lura idan mutum yana sallah, idan yana sallah a bayyane karanta Fatiha, idan kana da calculator ko waya a hannunka ka sa ta mintunan da ya yi na karanta Fatiha a bayyane. Sakon nawa ya ɗauka daga Fatiha, daga aya farko zuwa ƙarshe kafin ya ce amin, sai ka kashe. Idan ya zo raka'a biyun ƙarshe wanda Fatiha kawai ake karanta, shi ma ka ƙara dannawa. Za a ga cewa da wuya ya kai rabin sakwas ɗin da ya ci a bayyane ɗin. Sai ka tambayi kanka, waccan Fatiha ta bayyane da Fatiha a sirce da bambanci suke? Ko duka harufan ɗaya ne? Ko duka kalmomin ɗaya ne? Ko duka ma'anonin ɗaya ne? Tadabburin ɗaya ne? Kai ma kanka wannan tambayar. Kuma babban hatsarin mafi muni ya fi faruwa akan ɗaliban ilimin da suka yi hadda Qur'ani. Za ka samu ɗalibin da ya hadda Qur'ani ya yi karatun Qur'ani kamar me? Idan ya ja ku sallar magriba, a auna wannan. Ya raka a farko za ka ji ta zaddaki. Raka'a ta biyu wani ban sha'awa. Amma idan ya zo raka'a ƙarshe wanda ake karanta sirri, kafin kai rabin Fatiha ya gama, ya tafi kai kuma kai rabin Fatiha ba. Ka taɓa tambayar ka da ke faruwa? Ni dai Allah sai na taɓa tambayar wani malami na, Amsar da ya bani suke ce mun kawai in yi ruku in bi shi a ruku. Na ce to shi kenan. Da ya ci gaba da haka, daga baya karatu ya karatu, na ka samu natsuwa, don duk sanda limami na ya je ruku'u a raka'an ƙarshe na sirri ina rabin Fatiha, sai in dinga zargin kaina da ke faruwa, wani irin sauri ne ba na yi. Na yi bincike, na yi bincike, sai na samu malamai sun ce karatun sallah kala uku ne. Na farko akwai karatun bayyane, shi ne mutum ya ɗaga murya, alal aƙalli ya ji yadda kai shi cewa yana karatu, ko kuma ya ji yadda makwabcin shi, in limami ne ya ji yadda mamun shi, ana kiran shi karatun bayyane. Suka ce karatu na biyu akwai karatun asirce. Shi kuma karatun asirce shi ne karatu ne wanda mutum yana yi amma shi kaɗai yake jin karatu, shi kaɗai yake jin karatu. Sai suka ce na uku shine karatun zuci. Shi kuma karatun zuci hatta kai ne karatun baka ji. To mafi yawancin hadisan Qur'ani da sauran masu sallah irin wannan karatun ake, karatun zuci. Kuma babu karatun zuci a sallah. An tambayi wani malami menene hukuncin mutumin da yake karatun zuci a sallah, ce bai da sallah. Domin karatun sallah guda biyu ne, ko dai na bayyane ko na asirce. Shi kuma karatun zuci, kuma mun san zuciya babu halittar da kai ta sauri. Yanzu nan wurin zan iya zuwa Saudiya, amma na ce na dawo. Zuciya na da sauri. Dan haka lokacin da mutum ya haddace Alƙur'ani ko yake da haddin Qur'ani mai kyau, idan ya zo ya kabbara harama, sai zuciya ta nuna mashi an baya gama Fatiha. Da haka sanda za ka fara bismillah, ka fara karatu, ka ce alhamdulillah, shi ai ya gama kawai. Dan shi da zuciya yi amfani ba da makharijul huruf ba. Wannan bala'in yana nan yana bibiyar mu, kuma kan manta in an je lahira sallar da sai an auna ta. Duk sallar da babu karatun Fatiha Allah bai arshe ta ba. Duk sallar da babu karatun Fatiha Allah bai arshe ta ba. To amma haka nan muke yi ɗaiɗaikun ko kuma limaman mu sun ja mu. Karatun zuciya shine tunani, kawai kwakwalwarka ta zayyana maka. Shi kuma ƙwaƙwalwa, ko yanzu aiki da kwamfuta da nake na nuna mana mece ce ƙwaƙwalwa. Sai misali in kana so ka gano, kai magana da wani malami ko kai magana da wani ɗan uwanka da yake wata ƙasa, yanzu za ka amfani da ƙwaƙwalwa na wayar ka sai ta kawo maka shi sai ku magana. To shi ne muke amfani da shi a sallolin, za ka mutum yana sallah azhar, abin maghrib ko isha'i, raka'a biyun farko sai ga shi karatun shi tartilan. Abin da cewa waratul Qur'ani tartila, haka zai yana karanta Qur'ani daki daki. Ba kai saka ce ya kuskure Qur'ani shi ba, lafiya baya hada aya da aya, baya cinye harafi, baya shigar da kalma cikin kalma. A nutse ka ji karatun gwanin ban sha'awa, amma da an zo raka'a ƙarshe ta maghrib ko raka'a biyun ƙarshe na isha, sai ga kafin kai rabin Fatiha shi yayi. Tambayar da ya kamata in maka na in maka shi wace irin Fatiha ce karanta? Akwai bambanci tsakanin Fatiha ta bayyane da kuma Fatiha ta asirce? Babu. Kawai shaidan ne ya mana gadar zare, ya ce madadin mai amfani da karatu na asirce, mai amfani da karatun zuci. Shi kuma karatun zuci ba karatu wani a sallah. Na fi ‘yan uwa musulmi, akwai buƙatuwar ko dai a zamanance da Allah ya ba za mu ko za ka tafi littafi ka je gaban malami ba, sai wahala ka je ka ga masallaci a unguwa, musamman mu kalli irin wannan masallaci da masu kama da shi, sai ka ga akwai karatu da aka sa tsakanin magrib zuwa isha'i, wanda littafi ake sanyawa musamman wanda zai gyara abubuwan mu guda uku: ibadan mu, mu'amalar mu, aqidar mu. To amma sai ka sami ba ma zuwa magrib, muna saka ba za mu fita. Dukkan masallata ne, amma ba dukkan muke koyi muka koyi sallah. Kuma shi yasa in mun roƙi Allah, Allah baya sauraron mu. Me yasa? Saboda babu kyakkyawan mu'amala da Ubangiji. Ya ce ka zo, ku zo, yana son ganin ka da asuba, da azhar, da la'asar, da magrib, da isha.
Ka ki zuwa, ko kuma ka zo ka ki abin da ya kamata. Sai in ba ka lafiya sai ka ce za ka roƙe shi saurare ka, ko kuma kana talauci ka ce za ka roƙe shi saurare ka, ko kuma in an cuce ka, ka ga ba mu yi adalci ba. Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani. Me ya ce aka ce ya kawo sharadi da yake cewa idan bayina sun tambaye ka akan lamarina, akan neman buƙata a wurina, ka ce musu ina kusa da su, kuma ina ansa roƙon duk wani mai lalura, duk wani mai roƙo in kira da zan ansa, amma ina sharadi su yadda da ni ne Allah. Yana ga cikin yadda da Allah shine ka yi sallah yadda ya kamata. Inda Allah ya ga dama lokacin da ya kira Annabi sallam a Isra da Mi'raj zai iya nuna mashi zai mishi bayanin sallah kawai an gama ya dawo ko ya ci bari. To amma sai aka ce ya dawo gida, sai aka turo mala'ika Jibril. Sai ya mishi bayanin sallah. Bayan an kwana an ƙara dawo da shi mishi bayanin sallah. Me ake so a nuna mana? Don a nuna mana ita sallah koyar ta ake yi. Idan wanda ya zo da sallah sai da ya koya, to kai ba kai da tsakaninka da shi akwai shekara 1400 da wani abu, kuma ka ce ba sai ka koya ba. Kin ga ba abin mamaki ba idan mutum yana magana cewa wai bai san akwai daɗi a sallah. Wallahi sallah na da daɗi. Sallah na da daɗi. Kamar ɗauka an ce daɗi wai daɗi, daɗi ba a baki yake ba. Na ba da misali, idan ka je kana fira da wani babba a fara shi ya saka maka fuska yana gaya maka saboda za ka dinga jin daɗi a ranka. Ko kuma mutum mai tarbiyya ya kwana biyu bai ga mahaifiyar shi ko mahaifin shi, sai ya je ganin su ya suna kisa suna fira, zai dinga jin daɗi. Ko ɗan uwanka, to me tunanin ka idan ka je kana gana da Ubangiji kuma ka ce ba ka jin daɗi? Malamanmu suna gaya cewa akwai mutumin da in ya shigo masallaci ana sallah, rayuwar shi takan kasance kamar kifi a wuta ne a rana. Wani kuma ce idan yana sallah da kifi kamar kifi da abin a ruwa, yana walwala da cikin nishaɗi. Saboda karatun Qur'ani yake, Allah zai ba shi lada kowane harafi lada 10. Ruku'u yake yi, sujjada yake yi, me yake yi, duk abin da yake yi yana yi ne domin yardar Ubangiji ko neman yardar Ubangiji. Da haka malai ci gaba da ce mana idan har mutum yana so ya ji daɗin sallah sai ya kiyaye wannan. Sai malai ya ce abu na uku bil musari'ati ilaiha, da kuma yin sauri zuwa wajen ayyuka. In lokacin ta yayi to baya wasa. Allah ta sari'u ila maghfiratin min rabbikum. Ku yi gaggawa, ku yi rigirigi, ku yi gasa wajen yin ibada. Ana kiran sallah ka koya kuma ka koya ma ƴaƴanka. Ƴaƴanka saba cewa kafin ladan ya kira sallah ka yi abun nan. Wannan yana nuna akan cewa ka san daɗin sallah. Ka san daɗin sallah. Kamar yadda kafin lokacin cin abincin ka yi an kawo maka abincin an aji, ya nuna cewa ka san darajar abinci, to kafin a kira sallah ka yi alwala. Ko alal aƙal ana kiran sallah zuciyarka na wurin alwala. Amma ka diba yadda rayuwar matasa ta zama, zai wahala a ce an sana masalla ka ni ke liman ya wai ga babu waɗanda suke ramuwar rakkoyin da suka kuce, sai wahala. Me yasa? Saboda sai sanda ake iƙama zan ce akwai ruwa a butan nan. Me yasa? Saboda sallar ba ta da daɗi a wurina. Amma yau jika wasu daga cikin bankuna ka gani yau ƙarfe 6 na safe, saboda mun san daɗin kuɗi mun cika banki. Me yasa muka je da wuri? Dan muna sa ran za mu samu. In muka je da wuri ba za ka samu ba. To masallaci ne za mu zo da wuri ba, duk da muna sa ran alana za ta samu a masallaci. Haka ƴan uwa, sallar nan idan ta gyaru, malamai sun ce mana in ta yi kyau, to ana sa ran sauran abubuwa za su zo da kyau. Allah ka ci da mu. Idan ko aka samu akasi, aka samu matsala, to ba abun babu daɗi. Allah ka tsare mu, ka ba mu ikon gyarawa kafin kwanakin wasu kare. Ya kamata mutum yi gaggawa wajen aiwatar da sallah. Kar ka yadda ka dinga yin ɗani sai an tafi tukunna ka Ce za ka biyo masallaci a guji sura ɗaya aka ce bil huzni wal ka'aba. Na ana so musulmi ya dinga damuwa a duk lokacin da ya yi din jami'in sallah. Ana so ka dinga jin har a ranka baka ji daɗi ba. Amma ka duba a yau za a ga kawo katin da limami ya gama sallah, limami ratibi ya sallama sallah, amma sai ga waɗanda suka zo latti ma dariya suke, suna nishaɗi, suna fira, alamun cewa su a wasu ba wani asara suka yi ba. Allah ka tsare mu. Lokaci ya yi zan taƙaita, sai Allah musu ya kaddara wanda haɗuwar mu ta gaba zan dora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.